Wato musulunci duk shari'o'i da yake shar'antawa akwai janibin madda, material aspect, da kuma spiritual aspect. Babu shakka malamai sun yi mana bayani amfanin tattalin arzikin ƙasa, samar da sana'a da sauransu. Kullum musulmi abin da ya kamata ya duba, abin da ke da muhimmanci a rayuwarsa, wanda kuma jarinsa ne na duniya kuma jarinsa ne na lahira, abin da ya shafi ɓangaren imani. Ko baka da toro, baka da sisi, ka bar duniya nan ka tsira a lahira, baka da matsala. Amma yau a ce ka mallaki duniya nan gaba ɗaya, amma ka je ka tsaya gaban Allah baka da imani, kana da matsala. So saboda haka idan ka duba janibin ruhi, na farko ka yi imanin cewa ga ababen nan da Allah ta'ala ya haramta su, ka yi imani ka haramta su. Ababen da Allah ya halatta su, ka yi imani ka halatta su, yana ƙarfafar imani. Akwai kuma girmama Allah subhanahu wata'ala. A sanadiyar ƙarfafa imani, girmama Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ta'ala ya saukar da albarka a ƙasa. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Inda mutane alƙaryu sun yi imani suka yi taqawa. Mecece taqawa? Imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Allah ya ce ayi ku yi, Allah ya ce a bari ku bari. To Allah ta'ala sai ya kawo albarkatu. Kamar yadda Allah ta'ala ba mu misali, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana murƙushe riba, yana ɗebe albarka duk wata mu'amala da riba a ciki. Amma idan mutane suka nisanci riba, Allah zai sa albarka a rayuwarsu. To haka nan duk sauran ababen da Allah ta'ala ya haramta su, idan aka nisance su, aka tsaya kan halal, dan kaɗan da za a yi sai ka ji Allah ya sa albarka a ciki. Kuma a sanadiyar albarka da za a samu, sai Allah subhanahu wataala sai ya kyautata rayuwarku, a ji daɗin rayuwa. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Idan aka yi imani, aka yi aiki nagari, me aiki nagari? Ayi abin da Allah yake so, a bar abin da Allah baya so. To amma duk lokacin da ana yin abin da Allah ya haramta, to kaga ba za a ji daɗin rayuwar ba. Yau da yawa daga cikin ababe na rayuwarmu, saboda an bar dokar Allah, kuma kafin dokar Allah ma hatta dokar baturen da muka sa kanmu shi ma ba mai. Amma rayuwarmu ya muka samu kanmu a ciki, cikin matsaloli da damuwa iri-iri. Kuma ƙari akan wannan, daga cikin albarkatu wato na tafiyar da rayuwarmu akan tsari na halal, wato fahimtar girman wannan addini, mu'jiza na wannan addini. Kur'ani ya sauka kafin shekara 1400 da wani abu. Duk waɗanda Allah ta'ala ya tsara su a rayuwar Larabawa, rayuwar Sahara, ba civilization, ba wayewa, ba ci gaba. Suka yi aiki da ayoyin nan, kuma ayoyin sun dace da rayuwarsu, sun ji daɗi, sun ci gaba. Yau kuma idan ana karanta mana waɗannan ayoyi, ana fassara mana, sai ka ga cewa sun dace da rayuwarmu da yanayinmu kamar dan mu aka saukar da su. Inda za ka san haka, hatta maƙiyan addini, maƙiyan Allah da manzon Allah, su zo su karanci tsarin musuluncin, kamar da malamai suka yi bayani, za su fahimci cewa lalle wannan tsarin akwai alfanu a ciki. Ko dai ba su imani da alkur'anin ba, amma sun yi imani da amfaninsa. Saboda haka suke aiwatar da wannan tsari na tattalin arziki a Ingila, a Amerika, a ƙasashe da yawa. Kuma an ga amfanin wannan a zahiri, tsarin tattalin arzikin musulunci. Lokacin da aka samu economic meltdown a 2008, kamfanonin da suke mu'amala da tsarin riba da mu'amala na option da waye na shirme na ƙarya duk sun faɗi warwas. Amma wanda suka nisanci wannan tsarin sun tsira. To wannan yana nuna mana mu'jiza na wani addinin musulunci. Saboda haka, game da ne bayani, mu ɗauki ka'ida, sawa'un mun fahimci fa'ida ko ba mu fahimci fa'ida ba, mu yi imanin cewa tsare-tsaren da musulunci ya kawo don amfaninmu ne, don ci gaban bil'adama ne, ba ma musulmi kaɗai ba. To yanzu waɗanda suke cin moriyar mafi yawansu ba ma musulmin ba ne ko? To saboda haka ya zama muna da wannan yaƙini ga addininmu. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa, mu tsaya mu fahimci wannan addininmu. Hatta maganar da shi Profesa Dogarawa, jawabin da ya yi, kullum wato abokan zamanmu idan aka ce za a kawo wani tsari na musulunci, suna fitowa suna gaba da wannan, suna yaƙi da wannan.
Ina ji rauninmu da jahilcinmu ya taimaka. Rauninmu da jahilcinmu ya taimaka. Saboda haka wajibi ne mu fahimci wannan addinin. Ina zan iya tuna, zan zurfe jawabi daga zancen na Sheikh Ahmad Deedat marigayi, Allah ya gafarta masa. Shi a fahimtarsa yake cewa babban maƙiyin musulunci musulmi jahili. Babban maƙiyin musulunci musulmi wanda yake jahili. To Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu.